Lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun hallaka wasu matafiya, sun aikata wata mummunar ɓarna a kan manoma. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking da alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, kana ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun hallaka matafiya sun kuma yi awon gaba da manoma a jihar Neja. Wasu miyagun 'yan bindiga ɗauke da makamai sun buɗe wuta a kan matafiya a ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar Neja. 'Yan bindigan a yayin harin sun hallaka aƙalla mutane uku bayan sun tare motocinsu a kan hanyar Bangi Korontoro. Shugaban ƙaramar hukumar Mariga ya ɗora alhakin yawan hare-haren da 'yan bindigan ke kaiwa a yankin da ke kan iyaka. 'Yan bindigan sun kai farmaki ne kan wasu matafiya a jihar Neja suka hallaka aƙalla mutum uku. 'Yan bindigan sun kai harin ne a hanyar Bangi Kotonkoro da ke ƙaramar hukumar Mariga ta jihar ta Neja. Mazauna garin sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa harin ya faru ne a safiyar ranar Lahadi a lokacin da mutane ke kan hanyarsu ta zuwa kasuwa. Ɗaya daga cikin mutanen yankin da ya so a sakaya sunansa ya ce 'yan bindigan sun tare hanyar Bangi da Kotonkoro sannan suka buɗe wa motoci wuta. Wani da ya tsira da ransa, Alhaji Shehu, ya ce an kashe direban motarsa da wata mata da kuma wani mutum mai suna Alhaji Ibrahim. Mazauna yankin sun ce an kuma yi garkuwa da manoma a lokacin da suke girbin shinkafa a cikin gonarsu. Ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ba, wato SP Wasiu Abiodun, amma shugaban ƙaramar hukumar Mariga Abbas Musa Kasuwa Garba ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce hare-haren 'yan bindigan sun zama ruwan dare a yankin saboda iyaka da jihohin Zamfara, Kebbi da Kaduna da kuma hanyar Birnin Gwari. Duka-duka anan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin duniya ta san irin al'amuran da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.